Saboda haka maganar da'awa, ina isar da wannan ga mutanen Jifa da kuma mutanen ina ne, kar su taɓa tsammani cewa wannan abun ya samu karaya, cewa in sun sake gayyatar mu ba za mu je ba. Wallahi za mu je da yardar Allah ko ina ne. Musamman wannan ɗan dama da muke da shi wanda aiki yana da sauƙi a kan mu. Tun da primary a samun gida na aikin gwamnati mun daɗe ba a yi, haka ina da lokaci isasshe, me zan zauna a yi a gida? Mutane sun gayyace ni, mutanen nan ba komi zan ba su ba, ba komi zan kai musu ba, ba ni suke so su gani ba, kalmar Allah suke so su ji. Haka sun gayyace ni, me zai sa ba zan je ba? In ka ga ban amsa gayyata ba, ban samu dama ba ne, ko kuma wani abu da kuskure su akan tsarin da za su gayyace ni ba su kula da batun lokaci na ba, shi yasa. Amma wallahi alaƙar da take da ni da mutane shine su ji na ce musu Allah ya ce su yi aiki da shi. Mu kuma kullum muna godiya ga Allah a ce mutum ɗaya yau ya ce maka, malam, na ji abin da ka ce a kaza, wallahi ka na ji an ce laifi ne na daina, wani abu na alheri kaza da ka faɗa na fara aiki da shi, na fahimci aya kaza ko hadisi kaza a sanadiyar ka. Menene kuma wannan alheri? Sannan saboda wannan dalilin da yasa kullum kuke ta mana addu'a, kuke ta mana addu'a. Yanzu don Allah, ko don wannan addu'a ba za mu ci gaba da karantar da mutane ba? Biyan su muka yi, kowa zai ce Allah ya kare ka, Allah ya maka kaza, Allah ya rufa maka asiri, Allah ya sa ka gama da duniya lafiya. Kun san tsadar wannan addu'a a gare mu? Wannan addu'a kaɗai ta isa ta zama sanadiyar da Allah yake ba mu kariya. Tun da muna da ita ko wallahi ko ina za mu shiga. Ina amfani da wannan dama in gaya muku cewa wato mu kula da addu'a da dogaro ga Allah. Mu mun ga ayar Allah. Na fi damuwa da waɗanda suke tattare da ni, musamman waɗannan bayan Allah. Wannan bai taɓa ganin bakin bindiga ba. Na ce gashi na ɗauko shi, ina ce mishi ka zauna kan kujera, ce sai na bi ka. Yanzu in ya zo ya tafi, matarsa za ta ce mala ya ɗauka mun miji ya biya mun. Amma ni na riga na saba. Mu riƙe addu'a, wallahi ka dogara ga Allah, ba abin da zai same ka a duniyar nan. Kuma ko ya same ka, samun zai zama maka alheri. Dama Allah bai ce ba za a jarabe ka ko ka shiga fitina ba, amma wannan fitinar la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum. Tashi muka yi za mu dawo, komi lafiya lafiya. Muna zuwa za mu shiga, ga ɗan tawagar za su mana rakiya, ana ta fara'a. Mun zo daidai za mu shiga motar, ce kai mu tsaya mu yi addu'a. Ban taɓa zan bar garin ko na samu wajen za a yi tafiya in ce a fito a yi addu'a ba. Kawai sai na ce ku zo mu yi addu'a, saboda na tuna cewa a cikin tafiya akwai waɗanda ba za su yi du'a safar ba, akwai kuma waɗanda su ba su ma iya ba ne. Sai na ce mu yi addu'a jama'iyya, mu yi du'a safar, ana yi ana amsa. Mutane suka tsaya aka ɗaga hannu, har wasu sun buɗe ƙofa, na ce ku fito. Aka tsaya muka kewaye dan karanta du'a safar kadai na kar wani ya ce wani zakari ne na musamman. Du'a safar sai rabbana atina sai wace ce kawai muka karanta, sai muka shiga mota. Muna ta tafiya lafiya a Najeriya, mota ɗaya tana gaban mu, mu muna na biyu, sai motoci da yawa su sauran motoci kuma suna bayan mu. Muna zuwa, motar da take gaba ta wuce, su kuma suna jira ne wani da yake bayan su da ya ga daidai mun iso sai harbi da bindiga don ya nuna musu daidai mun iso kenan. Sai suka tashi. Da muka gan su mun fara ganin kawai na yan banga ne, saboda ba kayan sojoji ne da su ba, amma ga bindigogi irin na sojoji. Suna zuwa kuma daidai wurin akwai gargadar da dole ba za ka iya gudu ba, sai dai ka yi a hankali. Sai suka zo suka tsaya, sai suka auna bindiga mutum shida. Ɗaya ya auna kan direba ga shi nan. Ɗaya ya auna wanda yake kusa da direba, shine babban abokin wanda shi ne mai gayyatar mu, Sheikh Salisu Garba, wanda ya taɓa zuwa nan ya yi karatu. Ni kuma a tsakiya da ni da malaman Tijjani biyu mutum muna zaune a tsakiya. A bayan kuma Abdulrahim. Kowa an auna masa bindiga. Mu layin mu da ni da malam an samu wani shi ɗin da ya tsaya daidai ya auna kan. Amma yana ta gefen malam, ni kuma daga bayan zan zamo sai malam ya kwana da shi kafin ya yi asibiti zan ci. Shi kuma Abdulrahim yana baya, mutum biyu ta baya su kuma sun auna mu gaba ɗaya daga baya ta ko ta ina. Mutum shi ne kenan banda waɗanda su kuma suke gefe daga can wanda ya harbi ya sanar da su ɗin. Da haka muna zuwa muka tsaya. Sai shawara muka fara cewa a gudu ko a tsaya.
Sai dai sauri na cewa Amir, kar ka tafi, ka tsaya. Shi wannan na gaba ya ce mishi ka tafi ka gudu. Na ce ba za mu gudu ba, ka tsaya. Sai ya tsaya, saboda na san an ce za a gudu za su gudu. Amma ina ji a raina cewa in Allah ya da Allah zai kare mu, za su shigo wutan. Sai suka kama ƙofa suna jijjiga ta kowane ɓangare, suna ce ku buɗe ko mu buɗe muku wuta. Mu ba mu buɗe ba, mu ba mu gudu ba. Sai kawai suka auna. Wallahi ina kallon Amir a lokacin, ina kallon lokacin da shi ne shugabansu ya sa hannunsa a jikin kunama ya haka zai harba, sai Amir ya haka da hannunsa yana jira lokacin da za ta shiga, amma kowa yana nitse. Wallahi wani ikon Allah, kamar daga sama sai suka ji kamar an kira su, sai daga wannan da ke riƙe da kunama zai harba nan, sai daga ya yi haka kamar ya ji ya kira shi, sai ya saukar da bindigar a nitse a cikin kwanciyar hankali, ya sunkuya ya ɗauki wayarsa da ta faɗi ya sa aljihu, sai wa ‘yan uwansa haka. Kawai sai suka juya. Mu kuma a cikin nutsuwa ba ma wani tashi da gudu, kawai abin ya sa jiya muka ci gaba da tafiya. Su kuma sai suka juya wajen waɗancan da suka ga sun fara juyawa, saboda in kuɗi suke so kuɗin ya fi yawa a can, don waɗancan can su suke da yawa. In motoci za su koma kama ko mutane can ya fi yawa, mu iyakan mu kenan a nan. Sai suka juya, suna juya sai suka buɗe musu wuta, waɗancan kuma sun samu sun tsere. Sai zama radda Allahu alladhina kafaru bi ghaizihim lam yanalu khairan wa kafa Allahu al-mu'minina al-qital wa kana Allahu qawiyyan aziza. Haka Allah ya juya su, ba su samu komai ba, ba su samu kowa ba, kuma ba su kashe kowa ba. Su dai harbi kuma ya samu mutum biyu, amma mutum biyun nan ƙananan raunuka ne, yanzu ma ina tsammani sun samu sun. Amma waɗannan ma ba daga cikin tawagar motoci mu ba ne. Mu kan motoci mu da waɗanda suka juya da mu da muka yi gaba, ba abin da ya same mu, kuma waɗancan suka sake dawowa muka haɗu. Allah ya tsere da mu. Yanzu don Allah duk wannan credit din yana koma zuwa ga waye? Allahu Rabbul Alamin. Akwai abin da muka yi yanzu, ubangijin da ya maka irin wannan a irin wannan tsanani, sai ka ji tsoron a nan gaba kuma ka sake shiga aikinsa kowane hatsari ne yake ciki. Ai ubangijin da ya maka wannan ya nuna maka ishara cewa kariya daga gare shi take, don haka fasda bima tu'mar wa a'rid anil mushrikin. Saboda haka da'awa kan in Allah ya so ya yarda mu kare ba, idan kai abin ka karaya sai ka sake samun wani sabon direba daga cikin wanda shi ya yarda muke tafiya da shi. Amma in Allah ya so ya yarda, babu abin da zai same mu, lan yusibana illa ma kataba Allah. Abin da Allah ya rubuta mana na musiba zai iya samun wannan ko a gidan mu muke. Amma wallahi ba ganganci muka yi ba, ba kuma sakaci muka yi ba, ko mu kai kanmu cikin haɗari ba. Ai akwai wurare da yawa da za a gayyace mu, idan aka ce mana akwai kaza sai mu ce mu dakata, sai mu bari. Wannan shine al-akhdhu bil asbab. Sannan kana iya zuwa za ka yi kwana ɗaya, sai a ce maka a hanya kaza an yi fashi, sai ka fasa, sai ka hakura ka ƙara kwana biyu. Ko kana tafiya ka ga ana fashi, ai ba za ka ci za ka shiga ba, sai ka jira. Amma inda ka ji lafiya, to in Allah ya so ya yarda ka je, Allah zai kare ka. In kuma wata musiba ta same ka, sai ka yi fatan Allah ya sa akwai kafara da ta zama a gare ka. Ina fata da wannan bayani da na yi ya gamsar. Allah Ubangiji ya saka muku da alkhairi. Wanda ya rubuta tambaya akan shin ana iya shiga da ƙaramin alƙur'ani na cikin aljihu cikin banɗaki? A ba za shiga da shi ba don shi cikakken alƙur'ani. Yana tambaya cewa za a iya, menene hukuncin sanya shi a cikin aljihu? Ba laifi ba ne sanyawa a cikin aljihu. Wani yana tambaya cewa shin alwala a cikin banɗaki ya mutum zai bismillah? Sai mutum ya a cikin zuciyarsa, ba zai furta da harshensa ba. Wani yana tambaya cewa yana aiki a wani gida, sai mai gidan ya sa su da shi da matar mai gidan su je su siyo wani abu, sai matar ta riƙa ce masa ya ƙara farashi, in sun zo ta samu sauran canjin shi ta sallame shi a ciki. Yanzu kuma ya tuba, yaya zai yi? Yadda za ka shi da ka tuba tsakaninka da Allah, amma wannan ba haƙƙin da za ka mayar masa ba ne, domin ita ce ta karɓa sai ta ba ka wani abu a ciki. Irin wannan za ka tuba wa Allah ne kawai, kar ka ƙara. Ita kuma abin da ta yi sai ta je ta tuba, sai ta mayar wa mijinta haƙƙi, ko kuma ta nemi ya, ko kuma ta nemi wato ya fi mata. Amma ba haƙƙi ne tsakaninka da mijin ba, ba shi ka sace ba, ita ta karɓa ne sai ta baka.
Wani ya yi tambaya akan hukuncin malaman da suke yin wa'azi sannan a ba su wani abu, sannan da kuma hukuncin malaman islamiyya ana biyan su wai dangane da karatu da muka yi a jiya. Wanda yana daga cikin matsalolin da za mu shigar da su a karatu na gaba na tafsiri idan Allah ya kai mu. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya kai mana, sai sati na gaba mu ci gaba in Allah ya so. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.